Mai sauraro, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa tare da mu. Sunana Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan labari. Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, kashi na 20. A hankali take takowa daga bakin ƙofar zuwa cikin ɗakin, tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Duk ba ta da karsashi, haka ta janyo kujerar da ta saba zama ta zauna haɗe da dafe kanta, wanda ke tsananin sara mata. A hankali ta furta, "Wash Allahna," tana cije leɓanta. Gabaki ɗaya hankalinsa na kanta, ya kafe ta da ido, yana nazarin yanayin nata. Shiru-shiru bata ce komai ba, tana riƙe da kanta tana jujjuyawa. Ya sa shi haɗiyar miyau a hankali, sannan ya kira sunanta da wata iriyar siga, "Ummati." Shiru bata amsa masa ba kusan sakan 30, sannan ta ɗago manyan idanuwanta da suka yi jajir ta dube shi. Lokaci ɗaya ta kau da kanta gefe jin wani kuka na shirin taso mata. "Ummati, menene yake faruwa ne haka? Duk na ganki a hargitse kamar wani mummunan al'amari ya same ki. Me ke damunki?" Ya ce muryarsa na rawa. Girgiza kai ta yi haɗe da ɗago kanta, tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ta taru cikin idanuwanta. "Babu komai yayi Zainul. Kawai dai tun jiya da na je gida nake fama da ciwon kai, ko baccin kirki ban yi ba, shi yasa ka ga ma ban zo da wuri ba." "Ban yarda da wannan maganar ba Ummati, kar ki min ƙarya, ki faɗa min gaskiya. Tun da muke da ke baki taɓa ɓoye min damuwarki ba, baki taɓa yi min ƙarya ba, kina fitowa ki faɗa min gaskiya komi muninta, don haka ki faɗa min matsalarki." A raunane ya yi maganar yana ƙare mata kallo. Kawai sai hawaye ya shiga gudu a idanuwanta babu control. Duk yadda ya so ya lallashe ta amma fafur ta ƙi, kuka kawai take yi, duk ta fita hayyacinta. Ga ajiyar zuciya da take saukewa minti-minti. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, shi kansa zuciyarsa karyewa ta yi, bai san lokacin da ya soma zubar da hawaye ba. Ji yake yi tamkar ya miƙe da ƙafafuwansa ya rungume ta a jikinsa ya lallashe ta. Kukan da take yi ba ƙaramin ci masa rai yake ba. Zuciyarsa na zafi tamkar an hura wuta. Jin saukar numfashinsa ya sanya ta ɗago fuskarta da ta jiƙe da hawaye da zufa da majina, ta ga shi ma kukan yake yi. Nan da nan ta sa gefen hijabinta ta shiga goge fuskarta tana kaɗa kai. "Ya isa ya Zainul, bana son hawayenka kaji? Kaga fa baka da lafiya kake kuka, kuma bana son hawayen nan naka." Shagwaɓe fuska ya yi haɗe da maƙale kafaɗarsa cikin sigar shagwaɓa ya soma magana. "Ba ke bace ke ma kike kuka? Na ce menene ya faru ki faɗa min, kin ƙi ki faɗa min. Shi yasa ni ma nake zubar da nawa hawayen, don Ummati ba za ta zubar da hawaye ba tare da na zubar ba ni ma." Murmushi ne ya suɓuce mata yadda ya yi maganar tamkar ƙaramin yaro. Sai kawai ta kaɗa kai, ya Zainul rigima ga shagwaɓa tamkar jinjiri, matarsa ta shiga uku, shine abin da ta ce a zuciyarta. Sannan ta dube shi. "To ya isa, na yi shiru na daina kukan, kai ma ka daina. Sannan zan faɗa maka abin da ya sa nake kuka, sai zan tafi anjima kaji." Gyaɗa mata kai kawai ya yi, idanuwansa a kanta. "Sai da na faɗa miki kada yarinyar nan ta fita, amma kika bar ta ta fita, ta tafi gidan da na gaya miki na yi mata iyaka da wannan gidan, amma baki ji ba ko? To duk abin da ya biyo baya ke ce sila tun da na ce kar ta ji." Kallonsa sheƙeƙe inna take yi cike da mamakin mijin nata. "Malam, ban san lokacin da Ummati ta tafi gidan nan ba. Sannan tun shekarun baya da Ummati ke zuwa gidan baka taɓa tunanin wani abu zai biyo baya ba sai yau? Me hakan yake nufi? Malam, ban gane maka ba. Kwanakin nan gabaki ɗaya, don haka ina so ka sanar da ni abin da yake faruwa, ka sa ni a duhu." A fusace ya soma magana, "Baki isa ki sa ni in yi ko kada in yi ba, kin gane ko? Ke har kin isa ki tsare ni sai na faɗa miki abin da nake nufi? Ke ce kike aure na ko ni ne nake auren ki? Sannan ke kika haifa min Ummati ko ke ce ubanta? Iyaka da ki ce ke ce mahaifiyarta ko ni kuma ni ne babanta. Don haka ni ke da iko da ita ba ke ba. Saboda haka idan kika kuskura kika ce za ki ja da hukunci na, za ki sha mamaki na, na faɗa miki.
Kallo kawai Inna ke bin Sarkin Dawaki da shi, gabaki ɗaya ya haukace, yana ta faman surfa masifa kamar taɓaɓɓe. Ganin yadda yake wuce ya sa bata ce komai ba, ta ci gaba da tankaɗen gari da take yi. Sai ƙanwarsa ce ta fito daga ɗaki zani a hannu tana faɗin, "Ka yi haƙuri, baka da yadda za ka yi, Allah ya haɗa ka da yarinya kwaɗayayya, in ba kwaɗayi ba, an hana ki zuwa waje kin nace kamar tsohuwar mayya." Ko da yake duk abin da Ummati ta yi, mahaifiyarta ce ta saka ta, ban ga laifinta ba. Sarkin Dawaki na zaune gefe riƙe da linzamin doki ya ce, "Aiko zan ci ubanta, zan yi maganinta." Shaf ta mance da zancen wani magani da Gimbiya Rumana ta bata, hirarsu kawai suke sha duk da zuciyarta babu daɗi. Ta yi ƙoƙarin danne hakan, don haka ko da ta tuna da zancen maganin Gimbiya Rumana, wannan karan bata ji wata faɗuwar gaba ba, don ta riga da ta shirya wa komi yadda zuciyarta ta bata shawara. Duk wani tsoro ya kau daga zuciyarta. Da duk wani kuka da ta yi cikin awa ɗaya ta samu mafita, don haka babu tsoro. Ta ciro gorar maganin fari kal, ta dubi gorar sosai, ta yi murmushi, sannan ta dubi Zainul Abidin wanda ke kwance yana binta da kallo duk wani motsi nata. "Ya Zainul, ga maganinka, kwana 2 ban baka ka sha ba ko? Na san ƙila ka manta da zancen maganin ma ko?" Gyaɗa mata kai yayi yana murmushin nan nasa mai tsada ya ce, "To ai sauƙi ya fara samuwa, shi yasa kika mance da zancen bani maganin ko?" Gorar ta kai bakinsa babu musu, ya sa baki ya soma sha sosai tamkar mai shan ruwa. Sai da ya shanye sannan ta dire gorar ƙasa tana bin sa da kallo. Duk faɗuwar gaban da take ciki bata yarda ta nuna masa ba, sai kawai ta yi haramar tafiya gida saboda yamma ta yi. Ga kuma yanayin yadda ta zo gidan yau, don haka sauri-sauri ta shirya ta yi masa sallama ta bar gidan duk da yadda ta ga yanayi da jikin nasa. Tausayinsa ya lulluɓe ta, haka ta bar gidan tare da tararrabin abin da zai biyo baya. Tsaye yake a tsakar gidan, minti-minti yakan dubi agogon hannunsa ya yi tsaki. Har yanzu bata shigo gidan ba. Wannan karan yana ɗago kai ya yi daidai da shigowarta cikin gidan. A sanyaye ta yi sallama, gabanta na tsananin faɗuwa. "Daga ina kike Ummati a wannan lokacin?" Ya daka mata tsawa yana kallon agogon hannunsa. Wani mugun miyau ta haɗiye sannan ta tattaro duk wata jarumta tata ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, na je wajen Zainul Abidin ne, na je duba jikinsa, na je in kula da shi kamar yadda ka sani, kuma kake bani goyon baya akan haka." "Ni kike faɗa wa haka? Da ina baki goyon baya, amma yanzu na daina bada goyon bayan, sai me? Shine kike taka min doka, kike tsallake umarnina? Kin san dalilina na yin hakan ne?" "Baba, ban san dalilinka na hakan ba, amma yau ya dace in roƙe ka wata alfarma wadda cikin kwanaki 2 na so roƙonka ita. Sannan akwai tambayar da ta dace na maka, ita ma na kasa." Kallo kawai yake bin Ummati da shi, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri, lokaci ɗaya ya tsinci kansa cikin tsananin faɗuwar gaba. Muryarta ce ta farfaɗo da shi daga suman wucin gadi da ya yi. "Baba, wani abu ke damuna. Ba wani abun ba ne face ina so in tambaye ka ko ya Zainul ya yi maka laifi ne ka daina karɓo mishi magani kamar yadda kake karɓo mishi a baya?" Ta yi tambayar haɗe da kafe shi da idanuwanta, tana so ta ga yanayin na mahaifin nata, tana so ta tabbatar da zargin da yake maƙale cikin zuciyarta wanda take yi cikin watanni 3 da suka wuce. "Ummati, ni kike so ki tsare? Ko ko akwai wani tunani a cikin zuciyarki wanda kika bar wa zuciyarki kike so yau ki tabbatar da shi, yasa kika zo ki tunkare ni, ki turke ni akan hakan? Zainul Abidin ubanki ne? Me ya haɗin ki da shi? Na gani na ga damar bashi maganin kuma na daina, sai me?" Murmushin gefen fuska Ummati ta yi, ganin yadda babanta ya rikice ga baki ɗaya, ya haukace, sai zufa ke karyo masa a fuskarsa. "Ka yi haƙuri mahaifina, ban yi ma wannan tambayar da wata manufa ba, sai don ganin kwana 2 da ba a bashi maganin ciwonsa ya daina tashi. Shi ne nake tunanin ko maganar ta mutane ne da suke cewa ciwon nasa ba na asibiti ba ne, shi ya sa na tambaye ka." Wata irin ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya sani ba.
Wanda a kunnen Ummati ya yi ta, wannan karan sai ta ga jikinsa ya yi sanyi, ya dube ta. Ba wani abu bane ya sa na ce ki bar zuwa gidan gabaki ɗaya. Ba na son ki shaƙu da yaron har sarki ya ce zai aura miki shi bayan kina da ranki da lafiyarki, cikakkiyar mutum kamar kowa, shi yasa. A sanyaye ya yi maganar, take ita ma dabara ta faɗo mata. Idan har wannan shine tunaninka baba, ka kwantar da hankalinka, babu wata soyayya tsakanina da shi, babu wata shaƙuwa a tsakanina da shi da zai sa in yarda in amince da zan aure shi. Yana nakasashe, duk wani abu da zan yi masa ina yi masa ne tsakani da Allah don in samu lada, don kuma amincin da ke tsakaninka da mai martaba shi ya sa kawai. Ta yi maganar tana duban yanayinsa, wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyarsa jin furucin da Ummati ta yi, duk da can ƙasan zuciyarsa a firgice yake da tambayar da ta yi masa ta farko. Shi kenan, na amince miki, ki ci gaba da kula da shi kamar yadda kike yi ɗin. Murmushin nasara ta yi, ta durƙusa har ƙasa ta ce, na gode baba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Amin, ya ce yana mai zama a tabarmar da ke ƙofar ɗaki. Har ta wuce ta dawo. Baba, ina su inna? Ta je gaisuwar mutuwa gidan Malam Madu, ɗansa ya faɗa rijiya ɗazun, Allah ya yi masa rasuwa. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Amin. Ta sa kai ta yi hanyar ɗakinta riƙe da jakarta, zuciyarta cike da farin ciki na samun nasara da ta yi cikin sauƙi. Kuka kawai yake yi yana murƙususu a cikin ɗaki. Fadawansa suna danne shi, sai faman zufa yake yi. Yadda yake ji a cikin jikin nasa wannan karan ya wuce misali. Abin da ya kwana biyu bai yi ba shi ke son samunsa. Amma da yake yana da sauran ƙarfi, Allah ya ba shi ikon karatun Alƙur'ani a bakinsa. Duk surar da ta fito bakinsa karantawa yake yi da addu'o'i kala-kala. Ƙafafuwansa da idanuwansa sai lanƙwashewa suke yi tamkar ana juya su. Duk yadda Yusha'u ya so ya kira iyayen nasa, ƙin yarda ya yi. Mutum ɗaya kawai ya yarda a kira masa, ita ce Gimbiya Romana. Kallon Yusha'u ya yi cikin tsananin ciwo, da ƙyar ya furta, "Kira min Umma." Da sauri Yusha'u ya ba wa Lawal umarnin kiran Gimbiya Romana. Shi kuma ya ci gaba da riƙe shi yana jijjiga shi yana tofa masa addu'o'i. Sanye take da hijabinta har ƙasa, ta shigo hankali a tashe. Yaya dai Zainul ɗan Umma, menene yake damunka? Jikin ne? Duk a firgice take magana, ta ƙarasa cikin ɗakin ta janyo shi jikinta. Umma, jikina ciwo ko ina, hannuna kamar ana kakkarya min shi, ƙafafuwa na cikin tsananin ciwo yake. Cikin tsananin ciwo yake maganar da ƙyar, yana cije leɓensa, ga rawa da jikinsa yake yi. Kuka ta fashe da shi tana shafa ko'ina a jikinsa. Yi shiru ɗan Umma, kaji Allah zai baka lafiya insha Allahu, Allah zai kawo ƙarshen wahalar taka, za ta zo ƙarshe da izinin Allah. Ta tallafo shi tana sharar hawaye. Can ƙasan zuciyarta kuwa tamkar ta taka rawa take ji, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta. Tabbas Ummati ta bashi maganin nan, tunda haka ta kasance ta ji daɗin hakan. Tawul ta janyo kusa da shi ta dubi Yusha'u da ke tsaye. Ɗibo min ruwa mai ɗan sanyi in sa masa a jikinsa, na ji jikin nasa ya yi zafi. Jiki na rawa ya nufi toilet ya shiga, nan da nan ya samu ‘'yan roba mai kyau ya ɗibo ruwa ya kawo. Ta shiga tsoma tawul ɗin ciki tana tsanewa tana shafa masa a jikinsa. Shi kuwa addu'o'i kawai yake yi cikin zuciyarsa duk da azabar da yake sha. Ta daɗe zaune a dadduma bayan sallar asuba tana zuba addu'o'i akan abin da ta ƙudura a ranta akan Allah ya bata nasara ya dafa mata. Ta yi addu'o'i sosai sannan ta janyo ɗan ƙaramin Alƙur'aninta ta buɗe ta karanta Suratul Yasin kamar yadda ta saba kowace asuba ta yi, sannan ta rufe addu'a ta shafa. Jakarta da ke nesa da ita kaɗan ta janyo ta ciro gorar maganin ta ajiye a gabanta. Eh, ta yi da idonta tana kallon gorar maganin. Tunanin lokacin da mahaifinta ya daina bata maganin Zainul Abidin take yi, da lokacin da Gimbiya ta soma bata magani ta bawa Zainul Abidin. Dafe kanta ta yi, zuciyarta na tsananin bugawa. Idan har bata manta ba, mahaifinta ya daina bata magani da sati ɗaya Gimbiya ta ci gaba da bata magani ta bawa Zainul Abidin. Sannan abin mamakin da gora iri ɗaya babu bambanci.
Shin menene alaƙar Gimbiya Rumana da mahaifinta? Shine babban abin da ya kamata ta fara bincikawa yanzu. Amma ta yaya? Ta cije leɓanta. Sannan menene ƙudurin Gimbiya Rumana akan Zainul Abidin haka? Ta yaya za ta samu waɗannan amsoshin? Wata zuciya ke ayyana mata amsoshin gabaki ɗaya suna shawarar da kika yanke wa kanki yi a jiya. Ta wannan hanyar kaɗai za ki samu amsarki tare da samun mafita cikin wannan lamarin. Abin da zuciyarta ke faɗa mata kenan. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zurfafa tunaninta da shirinta da take yi akan Gimbiya Rumana. Wannan karan murmushi Ummati ta yi, ta gyaɗa kanta cike da ƙarfin gwiwa. To masu sauraro, a nan za mu tsaya sai a shiri na gaba. Zainab Safi'u Gabare nake cewa sai an ku.